Shirin da ya gabata kin ce mana wannan makaranta da aka saki, makarantar secondary school, ba kya zuwa akan lokaci, kuma duka da kina tsayawa ne domin ki aikin ita wannan baiwar Allah. Baki fuskanci matsala ba a wannan makaranta, duba da kusan ana fara karatu ba da ke ba?
Sosai, na fuskanci matsala sosai da sosai, saboda lokacin nan farko bana makara. Ina ƙoƙari idan na tashi, aka ce maka asuban nan ta na tashi, bana komawa bacci. Inda bacci sai wani kuma 10 na dare ko 11 na dare tukuna sannan zan kwanta bacci.
To me kike zama yi?
Aiki, saboda in kammala aiki na tafi makaranta da wuri. Lokaci na JS wanda aka yi makaranta duk da ni ba ni da girma sosai. Ga ciwon nan na lumoniya na ta damuna, na da ƙanƙantar da ni.
Amma duk da kin ce a wannan lokaci kin warke a wancan?
Eh, na warke a wancan ciwon. Eh, to ba dole ma wahala ta sa ya warke ba.
To dama wahala tana sa ciwo ya warke?
Akwai wuyar da in ta wuya dole ka manta ma da wata ciwon, ka damu da wanda ya fi damun ka.
Saboda wancan limoniya kuma bata warke ba.
Yana hana ni bacci. Yana hana ni bacci sosai da sosai. Shi sa bana manta da shi a jikina. Kuma wannan limoniya din har yarinyar da na haifa sai da ya same ta. Har yanzu tana da ita.
Wannan limoniya din?
Eh, tana da ita, ita ma tana fama saboda ta sha ta a ciki. Kaga wahalan ma ba iya ni kaɗai ba, yadda na haifa.
Gaskiya ne.
Shikenan aka zo muna zo, in na tashi da asuba ɗin nan ba zan koma bacci ba. Zan ta aiki, in ɗauko wanke wanke, in ji ragunan da aka kawo, na daina yin wankin rana, in wanke sa lokacin nan. Lokacin da zan gama shara wanke wanke irin ƙarfe 10 na safen nan, sai wahalar kai markaɗe aya, tacewa da ba rago abinci. Wancan ragon daga baya an fita da shi an kuma kawo ni.
Sallah. Kuma ke ce dai mai kula?
Ta ce mai kula da shi, ragon har ya gane ni. Ko makaranta zan tafi sai ya bi ni.
Har makarantar?
Nisa. Ba zan bi ni makaranta ba. In zan tafi ran da aka kwance shi da ke ana sakin shi, shi bai girma ba sosai.
Shi wannan wanda aka kawo daga baya.
Eh, ana sakin shi. In na fita tafi makaranta zai bi ni, sai ya ga na miƙe hanya zai koma. Ko kuma in dan tsaya, idan ya kalli wani gurin in maza in miƙe in tafi makaranta. In ba ka ba, akwai ran da ran farko har ƙofar makarantar mu sai da ya bi ni. Saboda ya saba ni ce mai bashi abinci, har wanka nake mishi.
Wanka da soso da sabulu?
Sosai, ai ka sana wa raguna wanka. Don nake mai wanka. In wanke mai jikin shi, in sa omo in wanke mai jikin shi, in daure mai jikin shi, in fita da shi wajen daure shi. In zo in wanke gurin da yake kwanciya.
Ke kuma gashi ba a miki wanka.
Ai wanka na tun daga wannan lokacin nake wa kaina wanka.
Eh, kuma tun da kin ma tasa a lokacin.
Eh, na tasa a lokacin na an kai ni makarantar sakandare. Zan tashi in gama aiki na, na gama shara wanke wanke ƙarfe 10 zuwa 11 za a ebo aya in jika mata ta zo ta wanke. A wannan lokacin na koma wanke aya. Aya ce za a wanke kusan kwano 10.
Da wa yake wankewa?
Ita take wankewa da kanta. Ko kuma da wasu suka dawo unguwan nan irin ba su da ƙarfi sosai, ta kai musu wanke, su wanke mata ta ba su kuɗi, amma lokacin ta su take cewa ni zan dinga wankewa. Sai nake wankewa da kaina. In jiƙa ta, tana ɗaki fa tana bacci. Ni wannan 20 ɗin nan na ban na sani 20 tun da ake bani ita. Jin su abin da zan so.
Wanda zaki sai abin kari.
Sosai. Daga baya abubuwa suna yin tsada, sai 20 ɗin ta ɗan daina isa ta, ciki da yana ɗan buɗewa kaɗan kaɗan, ta daina isa ta. So haka nake haƙuri in siya dai haka, in je in siya abin da na san ya ɗan fi arha in siya, sai na koma siyan biskit.
Kuma shi wannan miji nata har a lokacin idan ya kwana baya fuskantar cewar ba kya karya?
Daga baya lokacin nan gab da za mu kwamin a lokacin nan ban san me ya haɗa su ba dai, suka ɗan yi rigima, amma dai ba sakin ta yi ba. Irin da haka nan dai sai dai da wannan ɗin ɗan kayan abincin da ke kawowa sai dai na kawowa.
Ya daina zuwa gidan?
Eh, daina zuwa gidan sai daga baya tukunna.
Gidansa ne koko gidanta ne?
Gidanta ne.
Oh, shi yasa kamar
Mahaifina ne ya siyi gidan.
A lokacin ya siyan mata?
Eh, shi ya sai mata gidan a lokacin nan. Shi ya sai mata gidan a lokacin nan. Kaga gidanta ne. Suka faɗa dole shi zai yaji.
Gaskiya ne. Da haka a lokacin ma ya fa yayi yaji.
Eh, yayi yaji. Ni kuma lokacin an saka ni sakandare. Sai daga baya tukunna. Dan lokacin har kayan su ya zo ya kwashe. Ni abin dariya ya dinga mun, namiji da kwashe.
Kina gidan ya zo ya kwashe kayansa.
Abi ka ga yanzu da sai nake cewa kai ina ka tafi da kayan ka baba? Tafiya za ka yi? Sai ƙoƙarin ku aka tafi mun ji shiru bai ce mun ko. Tun lokacin nan sai Eh.
A gabanta?
Ni baki na baya shiru. Na ka tafi baba, ƙoƙarin ku aka tafi ne. Zan raka ka, irin ina tsokanar shi ɗin nan tunda ya saba irin muna wasa da dariya.
Ya kwashe irashi irashi ya tafi.
Sai ne mai shiru tukunna. Shikenan sai mun kai shiru. Ta ma bata ce mun komai ba. Ya gama kwashe kayansa, wannan ban ga ya kwana a gida ba. Sai bayan kwana kusan yake cewa ah mun ci baba tafiya ya ne, su take ce mun tafiya ye. Zan ni baki na ba shiru ba ta labarin cewa makaranta an yi kaza an yi kaza, ta ce kaza kaza. Saboda ina mata wala. Dole
Tana sakin jiki da ke tunda kina mata wahala.
Ai sakin jiki can ba. Irin ina bata labari, ni na da surutu baki na bai shiru, ina bata labari, za ta ce akai kaza, eh haka ne, haka ne. Amma fa babu zancen wai zancen karatun makaranta. Babu zancen a tambaye ni a karatun makaranta, ba a tambaya ta.
Kwata kwata ba ta miki maganar makaranta.
Ba a tambaya ta. Ni kuma wahala gida, ba ni da lokacin da zan zauna in yi wannan karatun, sai dai haka cikin dare ko asuba ɗin nan kafin fara aiki zan dan duba abin da zan duba, ko kuma a makaranta in yi abin da zan yi, amma babu zancen karatun boko a gida. Makarantar Alkur'ani ko ba da Alkur'ani ba, zan zauna in karanta kaina da kaina da kaina, ina aiki ina yin karatu, ko kuma in samu irin rediyo aka tashi da aka saka karatun Alkur'ani, ko kuma akwai lokacin da bamu ya ji maka wani Qur'ani mai abun karatu disto min da shi, haka ina yin amfani da shi, haka nake yin amfani da shi. To shine ya gaya maka kafin a yi mana ƙari ma ni na iya ƙari a gida. Ina zuwa makaranta a makarantar Islamiyya, kuma makarantar boko ma da ke Arabic ce, ana yin karatun Alƙur'ani. Sai zama na yan ajin mu wanda muke JS1 da su suna wuce su a karatun Alƙur'ani. Tunda ina da kankantar shekaru na ne sauka Alƙur'ani ta farko.
Kina shekara nawa lokacin?
A lokacin gaskiya ban ma kai shekara 13 ba.
Kika yi saukar karatun Alƙur'ani?
Ne sauka Alƙur'ani ta farko. An kai ni makaranta boko ina shekara 9. Lokacin term idan yayi, babana shi yake biya min kuɗin term. Daman ya sani lokacin term na shekara ɗaya yake biya mu. Ya biya mu na shekara, tunda makarantar haɗe ne haɗin gwiwa da gwamnati da kuma wannan, ba dai private bace ba.
Wato dai wanda ake cewa community.
Amma dai eh, community. To shikenan, haka nake bi ake biya mun a lokacin nan, ba wani kuɗi ma mai yawa ba.
Shi mahaifinki shi yake biya miki kuɗin makaranta?
Shi na shekara ma yake biya mun. Ba na fuskantar ƙalubale gurin kuɗin makaranta tunda yana biya mun kuɗin makaranta. Amma sai dai makarantar mu da nisa daga gidan.
Kuma duk a lokacin dai a gidanku ba a gane cewar wani hali kike ciki ba.
Na gaya maka sai lokacin da zan aure sannan mahaifiyata ta san halin ciki, shi ma kuma ba wai duka ba. Kawai abin da ya fara a lokacin kawai abin ta sani. Ban gaya mata ba.
To mu ɗora ya maganar wannan karatu da ake muku a makaranta, kuma kina fahimta makarantar boko?
Yawwa, sosai da sosai. A lokacin nan bayan an saka maka zo aka ce littattafai su Bugiyatul Muslim, su ya sunanta littafin nan da talakam sunan da kai Arabic ce, da littattafai dai haka dai na Arabic aka ce sai an siya min, da su balaga da su menene aka ce sai an siya min su. To lokacin da gaskiya ba a siya min ba, sai dai da ke malamin yana rubuta allo, amma dai yana da kyau a ce kana da shi dai saboda ka dinga yin karatu. Kuma ni ina son karatun ɓangaren Arabic saboda Allah ya mun basira ɓangaren Arabic. Larabci ko ba wasali ko ba wasali tsab zan karanta shi kuma daidai.
Kina ganewa sosai.
Dan lokacin da muka je JS3 ma malami idan ya tashi ne yake bawa sai ce karanta musu su su rubuta.
Kuma sai ki karanta tsaf.
Sosai da sosai. Don ko taro za a yi makaranta za a kira na ce in zo in buɗe taron da karatun Alƙur'ani, sai malamai ta maki ga yarinya dukul tana karatun Alƙur'ani, kuma karatun Alƙur'ani ana tunanin shekarunta ba su kai ta biya shi ba.
To amma shi karatun Alƙur'ani ɗin a ina ne kika samu background ɗin?
Shi farko karatun Alƙur'ani ya faro asali tun daga gidanmu. Na gaya maka ana biya in an bawa mu asali yan gidanmu duk shi yake biya musu karatu. Su alari farko tun daga fiqh, yaran gidanmu tun da su suna can gida, in ya da daddaren nan ƙarfe 9 baya gajiyawa zai zo na biya musu su alari su menene su qawaidi su min iya girman ka iya littafin da ake maka, kowa da littafin da ake mai, in girman ku ɗaya littafin ku iri ɗaya, ajin ku ɗaya kenan, tunda kowa nan barin ajinki nan barin ajinki, inda ya aje ki nan ne ajinki kullum, in kin gama littafin zai canja miki. To ya faro tun daga nan ina biya musu, muna wasa muna ƙananu a lokacin zai ce je ka biya, tun daga bismillah aka fara.
Kusan dai daga nan ne kika samu asalin background ɗinki.
Sosai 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 da sosai.
To muna gabar maganar makaranta.
Makaranta bana zuwa makaranta akan lokaci gaskiya. To shine a lokacin principal daman tun da aka yi ni yake ganin kamar wannan, yake gani na ƴar ƙarama da ni, bari ya dinga tsokana ta jikar shi. Sai cewa amarya ta cewa ba na son wasan jika da kaka, ka tura cewa amaryarka ni ba zan aure ba.
Eh, duk kin gaya mana dama a baya kin ce idan ya tsokane ki ɗin kika nuna ba kya so.
Eh, na gaya. Eh, ina gaya masa haka, shikenan sai haka idan aka fita break zai ce zan su mai abu. To ana aka sai daga baya sai aka zo aka canja shi, aka kawo wani principal ɗin. To daga nan sai na fara fuskantar matsala. Tunda daman na makara ya san matsa sai ce mai aikin gida ne, ni kaɗai ce a gurin babanmu nake mata aiki.
Don haka yakan ɗaga miki ƙafa.
Eh, nake ɗaga min ƙafa saboda gaskiya ya san darajar iyaye. Zai ce gaskiya ne ki aikin lada ne, shi ke ƙarfafa min gwiwa. Ki za ki samu lada, in ma baki ci moriyarsa a nan ba za ki samu kima mai miki. To ni ba zan aure ba, wa zai mun, ni ba zan aure ba, haka na ce masa.
Irin dai wasa dai kuka rinƙa yi da shi.
Eh, haka muka dinga yi da shi. To shi ya ƙarfafa min gwiwa a wannan lokacin nan sai aka kawo na principal ɗin. Na dawo su makaranta musamman lokacin sanya ƙafa sai na cire safata.
Tsakanin makarantar da kuma gidan da kike akwai nisa ne sosai?
Gaskiya ma a wannan lokacin ma zan maka misali, idan mai keke napep ne zai ɗauka yau in makaranta sauƙi, za a iya kai ka a ₦30.
A yanzu?
Eh. Kuma balantana yanzu yanda mai tsada sai 50. Tafiyar da ɗan tsawo.
Wato a wancan lokacin ne za a iya kai ka a 30.
Bari ma maka misali. Tafiya ce sosai.
To zai dai kai daga Sharaɗa zuwa Ɗorayi.
Daga Gwammaja zuwa Tal'udu. Da tafiya sosai.
Wato tafiyar da ya kusan daga Gwammaja zuwa Tal'udu.
Eh, misali ne maka wannan. To haka zan tafi da kafa. In na fita ƙarfe 1 nan na gama abin da nake, to ba zan kai makaranta ba sai wajen 2:30. Sai na tsaya, damun na saba da wahala, ba na ji a jikina. Wani zubin har da gudu nake haɗawa.
To kin ce ai kin fara fuskantar ƙalubale bayan an canja shugaba.
Bayan an canza shugaban makaranta ai shine din sai in yi ƙoƙari in gama aiki da wuri, ƙarfe 1 na fita, to kafin je makaranta 2:30 ta yi. Ina cin wajen awa 1.5 a hanya.
Amma kin ce a ka'idar shiga makarantar ƙarfe 1 ne.
Ƙarfe 1 ake shiga.
To ai sai ƙarfe 1 zaki kama hanya?
Shine daidai lokacin da zan gama, wai na gama aiki da wuri.
To
shi wancan ai a lokacin nan wani zubin har ₦20 yana bani. Ya ɗan bani, ya ce min, da na ce mai a kafa nake zuwa. Ya ɗan bani haka ya ce min ki yi kuɗi ki zo makaranta da shi. Lokacin nan muka haɗu da 'yan makaranta na fito da wuri, za mu haɗu mu cika adaidaita sau, cika mota mu tafi a ciki. To shine a lokacin nan ga wannan ƙawata daga tare muka yi makarantar sakandare da ita. Ita makarantar ba ita ta ci ba tata, amma saboda ƙaunar take mun ta ce a sa ta makarantar da nake zuwa. Muka saka mu tare saboda makarantar da nake ba ta tsaya jira na, ba ta son duka ita ma. Amma ni saboda duka ya zama jinin jikina.
Ya zama jinin jikinki.
Ba na tsoron duka. Kowa ya san ni, wallahi ba na tsoron duka. Kuma sai na zama ga tsokana a makaranta a lokacin nan.
Kuma da tsoro ne da ke musamman na duka din.
Ai na daina jin tsoron.
To wani ƙalubale kika fara fuskanta a shi wajen wannan shugaban makaranta?
Lokacin da idan na zo zai fito yana sa kujerar shi yana zama, duk wanda ya makara ko wankin banɗaki, in makarar farko wankin banɗaki, ka yan makarar farko fikin, ta biyu wankin banɗaki, rabawa gida uku ake, na uku duka. Ina zuwa har ya gane ni. Kusan ma a makara ma kusan ni ce ƙarshe ƙarshe. Ba na zuwa in tarar da mutane da yawa saboda sai wajen 2:30 ana fitowa sallah azhar. Sai an fito sallah azhar nake. Daga baya da na fuskanci irin azabar da yake mun duka, dan ya kama ni sai ya tattare min hijabi na haka. Ya shaƙo min wayana duka pat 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 sannan ya Eh, akwai sannan taɓa shiga cikin rigarsa.
Ga ki yar kikiu.
Yana duka na riƙe bulala, shine ke ce ma ai mai sufa aljanu.
Yake ga miki?
A lokacin nan shi ma ya ma ɗauka sikila ce da ni. Lokacin na kusan da abin da ya sake son mai sufa aljanu, akwai ta makaranta ta taɓa tada aljanu. To ni kuma lokacin nan da na ga yadda ta tada aljanu yana duka na ran da na shige cikin rigarsa sai na dinga mai farfar da ido. Ina mai haka.
Dama an ce ai yawanci wasu 'yan mata a makarantu ba aljannu ne da su ba, amma sai su ce.
Sai lokacin fa a lokacin na je JS2. Lokacin malamin nan bamu daɗe a JS1 ba aka sanja shi, wannan wanda yake so na principal ɗin nan. Shine shi kuma wannan aka kashi mugu.
Har muka ta dukanki.
Eh, yana duka na. Na riƙe bulalan.
Kuma har kika gama makarantar nan ba kya zuwa da wuri?
Gaskiya sai da na je wajen SS3 sannan nake zuwa makaranta da wuri. Amma abin da yasa SS3 ɗin ita dake ba a nan ne senior ba, wata makarantar ne amma ta fi kusa da gida ita.
Wato JS3 da kika yi a wannan makaranta?
Eh, junior ne. Bai fi in yi tafiya minti 10 ba na je makarantar senior daga baya da nan. Mutumin naka ina gaya maka lokacin da na makara. Makarar da ya sa na daina nuna mai na makara na duka na, sai na tuna fa akwai wata ta da aljanu tana ta abubuwa dai, malami na mata ruqiya, amma ita dai ka ga dai ka san na gaske ne. To ka san da ina da tsoro, amma a lokacin nan na tsoro ya fita a raina.
Ke ma kawai sai kika aro.
Sai na aro, ina duka na, ina dan Allah ka haƙuri, ka haƙuri, ka haƙuri. Da ya zan faɗi sunan principal ɗin ba, bari mu gama zan gaya maka, wataƙila ka san shi. Ba wanda bai san shi mutumin nan.
To muna
dinga duka na ranar babbar riga ya saka. Kuna shige cikin babbar rigar na dukunkune, na riƙe mai rigar ciki, na samu bulala. Na riƙe, na juyar da ido na, daman gane ya kyau da ni. Kamar ka wurin nan faɗi. Na kwanta na gurin nan, na riko babbar riga shi, na cillar da shi. Sai na cillar da shi ya faɗi. Ashe Ashe tsoron aljanu yake yi.
tsoron ɗin da ke.
Dinga iyo, ya dinga iyo. Cewa nake yi kakka ƙara duka na.
Kike ga masa to kina sane kike faɗa?
Eh, ai ina kwatanta yanda wacce ɗin ta ne tana cewa malamin yana zuwa mata ruwan rubutu, tana wasu zantuttuka. Tana su daina kona su, cewa nake ka ƙara duka na.
Kawai dai a ƙarshe dai kin tayar mishi da aljanu.
Aljanun ƙarya ba. Da na riƙe shi tun daga lokacin nan.
To amma wataƙila mai sauraro Zai so ya ji meye gaskiyar lamari. Yawanci akan ce su 'yan mata a makarantu wani lokacin sukan tada aljanun ƙarya.
Da suke tada aljanun gaske. Amma ni ka gani nan, ni ban taɓa yin aljanu a rayuwata, ban da aljanu.
To amma kin san ana tada na ƙarya din?
Gaskiya a lokacin nan ni ban san wani ana tada na ƙarya ba. Kawai dai na yi tunanin ne ai bari mu masa aljanun ne ma. In aro aljanun ƙarfi da yaji in masa. Kuma makarantar gaskiya ana yawan tada aljanu, amma ana tada na ƙarya gaskiya ban sani ba. Da ya fuskanci haka sai dai na zama a gurin. In na zo baya haɗa ido da ni.
Ya daina taron makara?
Yana taron makara, amma na zo baya duka na, sai dai sa wani malamin ya dake ni, ko kuma ya ce min jiyan wankin banɗaki, ko kuma Ya ce in an gama abin da ake an tashi wankin yamma in yi ni wankin yamma.
Kin bashi tsoro.
Amma kuma ba ma ya haɗa ido da ni. Ni kuma in na zo in mai ƙurda ido.
Eh, aljanun da har yanzu suna da yake
Idan na zo abin yaro a lokacin sai in mai haka.
Kike gaya masa?
Saboda ai na samu kaina.
Kuma shi a tsorace yake.
A tsorace yake. Ai saboda shakar da ne masa. Da ne tsalle na tafi wuyar rigarsa sai da na yaga mai riga fa.
Amma wataƙila
Amma ni kaina wani abun da ne a tsorace fa na yi shi. Ina tunanin kai ya gano aljanin ƙarya ne masa ya ci ubana kuma. Sai yake tsoro na idan na zo yana da karar makarar ɗin nan sai mai kan ƙurda ido na zare gashi lokacin na ya karama ido na kululu mai kula da ido ci mai aka da ni.
Kike gaya masa?
Eh. Sai sani malamin sai gida ne ta wani aljanin na ta ba su da imani. Sai ya daina tsaya mu a bakin gate din. Shikenan na sama kaina lafiya.
To a ƙarshe ya aka yi game da wannan makaranta, kin gama?
Kuma wanda ake nake makara in na zo in samu wannan ƙawarta ce ta bani littafin ta tana da shi an sa mata a gidansu. In na zo na iya larabci. Dan zan ce tun ina firamare in dai na ga rubuta larabci ko ba wasali tsaf zan biya maka shi. Saboda na riga na san harafin larabci yanda ya kamata. Nake wannan ɗinsa nake cewa ta bani. Ta kanta a hakan fa ba a yi da ni nake tuna mata wani abun.
Sai ki biya mata.
Nake biya mata. Ci malam wance me ma ya ce ga balaga yau in ci mata yau me aka dama ina da timetable. Kuma ka san aka sai da aka ban monitor.
Ke ce monitor ma ajin?
Eh, ni ce monitor ajin.
Monitor mai makara.
Eh. Ai kwa dai sai ke ce monitor makararru. Ko ce monitor shakalallu.
Ya koma dai wasa.
Ni ina da wasa a aji, amma fa ina da karatu. In aka zo karatu bana wasa. Amma fa in aka gama karatu akwai wasa, akwai rashin ji. Saboda da ni ban da rashin ji, amma wannan dukan da ake mun a gida aka horar da ni da rashin tsoro. Bana jin tsoron kowa. In za a kai ni ina ne bana jin tsoro. Dan ba zan manta wata tsokana da na yi a makaranta ba. Irin mun ci abinci haka akwai masu zama a bakin taga na waje. Mun cewa san me wannan masu zama muna so su na zama mun wanke musu hannu aka.
Masu zama irin a gefen window.
Walda suke yi haka to amma idan kafin a kawo musu walda sai su zo su zauna. Mu kuma muna ƙasa, ajin ma ƙasa yake, muna kallon kansu.
Ku ajin ku a sama da yake, su suna ƙasa.
Eh, ajin ma a'a ka san ai akwai sama da ƙasa ne. To mu ajin ma a ƙasa yake, ba a sama muke ba. Muna kallo su, ba mu da tazara da su ta waje.
To na gane.
Muka zo mun ce kun san ne muna so su na zama gurin nan mu wanke musu hannu aka. Ya za a yi wannan ai munafunci ne, ana duka mu suna jin iwon mu, kuma mu ce su ringa mana dariya mu wanke musu hannu.
Kuma ko kuma an yi hakan?
Eh, ana duka aji suna jin ihun mu kuma suna leƙowa. Ce shi kenan wani ƙawata ta ce tsoro take ji. Ciki da Allah can duk rashin tsoro na da yanzu na jin su ma ki jin tsoro. Muka haɗu akwai fitinannu da ma a ajin. Sai na ji na haɗu da wasu fitinannu a makaranta. Muka zo muka wanke musu hannu aka har da ƙasa.
Wato dai idan watakila mai sauraro zai ce da kwata-kwata wasu ɗabi'u da ba a san ki da shi ba, daga baya ita wannan baiwar Allah ta yi sanadiyar.
Ita ta sa ni na je na siyo su da kuɗi na zo na sa wa kaina. To a lokacin nan ina jin tsoro. Idan ba na ga ban je na aro na siyo nan ɗabi'un ba, ba zan kwaci kaina ba. Yara suna so su raina ni.
To ita a gida kina mata irin waɗannan ɗabi'un na ƙwatar kai?
Ba na yi mata. Na gaya maka ta fara rukana da kisan ranki.
To amma a wannan lokaci bayan duk wancan gwagwarmaya da ake sha na makaranta, ya maganar abinci ɗin, an ci gaba da baki abinci?
Gaskiya ba a ci gaba da bin abinci ba. Ni ta matsala ta kan abinci ban da matsala. Na daina damuwa da abinci.